Ƙungiyar 'yan Shi'a a Najeriya ta soki matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na haramta ƙungiyar. Yanzu dai ƙungiyar ka iya ƙalubalantar hukuncin wata kotu wanda ya baiwa gwamnati damar ayyana ƙungiyar a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. A makon da ya gabata ne zanga-zangar da ƙungiyar ke yi ta neman a saki jagoranta Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ta rikide zuwa wani mummunan rikici. To an kuma ɗage wani zaman shari'ar buƙatar neman belin shugaban ƙungiyar Ibrahim El-Zakzaky har zuwa ranar 5 ga watan Agusta. Magoya bayansa sun shafe lokaci mai tsawo suna zanga-zangar neman a sake shi bayan da suka yi iƙirarin cewa yana buƙatar a duba lafiyarsa cikin gaggawa. Ga Habiba Adamu da fassarar rahoton Mayeni Jones.
Wannan wani gungun mabiya Shi'a ne ke zanga-zangar neman a sako shugabansu mako ɗaya da ya wuce a cikin lumana. Amma nan da nan ta rikide zuwa tashin hankali. Ƙungiyar ta Islamic Movement ta ce 'ya'yanta 20 aka kashe.
Da suka kama ni sun ci gaba da dukana, sai dai aka kawo ni domin ban san inda kaina yake ba. Abu na ƙarshe da na tuna, na san sun watsa mu abu mai zafi dan mai sanyi, amma na ji zafi sosai a jikina.
Mun fito daga farawan mu kenan, sai ga na ga manyan jami'an tsaro sun zo. Zuwan suke da wuya suka fara ruwan wuta akan mai uwa da wabi, yara da manya, maza da mata. To ana cikin haka ne kawai sai na ji an harbe ni, sai nake ce ma 'yan uwa na gurin cewa an harbe ni.
Duk da yunƙurin murƙushe su dai, 'yan ƙungiyar sun ci gaba da zanga-zangar kusan kullum.
Sunni Muslims are our brothers.
Mabiya suna 'yan uwanmu ne, Kiristoci ma 'yan uwanmu ne na zamantakewa, kai har waɗanda ba su kowane addini 'yan uwanmu ne a zaman su na 'yan Najeriya. Don haka ba mu da abokin gaba kuma ba mu amfani da makami.
Mabiya Shi'ar dai sun ce za su daina fitowa zanga-zangar idan aka saki shugabansu. Wata kotun tarayya ta bayar da umarnin a saki Ibrahim Zakzaki tun a shekarar 2016, amma sai hukumomi suka ƙi bin umarnin.
Idan hukumomin gwamnati suka ci gaba da tura jami'an tsaro suna kashe su, akwai yiwuwar su koma tsageru masu ɗauke da makamai, kuma hakan zai zama babbar matsala ga Najeriya.
Hukumomin Najeriya dai na faman daƙile tayar da ƙayan bayan Boko Haram a shiyar arewa maso gabas da kuma masu garkuwa da mutane a sassan ƙasar. Don haka barkewar rikicin addini a babban birnin ƙasar abu ne da ba wanda ke son sa.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Wani tsohon injiniyan kamfanin Boeing ya faɗa BBC cewa aikin samar da samfurin jirgin 737 Max bai samu isassun kuɗaɗe ba. Yanzu haka dai an daina amfani da jirgin bayan hatsarin da ya so biyu wanda mutane 346 suka mutu. 737 Max shine jirgin da kamfanin ya samar wanda ya fi kowanne saurin kasuwa, kuma kamfanin ya sami biliyoyin daloli daga cinikinsa. Boeing dai ya musanta wannan ikirari, sannan ya ce a shirye yake mai da jirgin ɗaya daga cikin marasa haɗari a duniya. Ga rahoton Aishatu Musa.
Jirgin saman 737 Max na Boeing ya samu kasuwa sosai. An yi odar 5,000 ɗinsa. To amma manhajar kwamfutar jirgin ta sa biyu daga cikin jiragen sun yi haɗari sun faɗo. Mutane 346 ne suka hallaka. Adam Dixon ya shugabanci wani gungun injiniyoyi da suka yi aiki akan jirgin na Max. Ya ce an yi ta matsa musu ƙaimin su rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa kuma babu isassun kayan aiki.
Certainly what I saw was a lack.
Ko shakka babu na ga akwai ƙarancin kayayyakin kammala aikin. An mai da hankali sosai kan tsuke bakin aljihu ga kuma matsi sosai. Ana gaya wa injiniyoyi yawan kuɗaɗen da za su zabtare daga ƙera jirgin.
To amma babu damuwa game da kuɗaɗe a kwamitin zartaswar kamfanin. An biya babban daraktan Boeing ɗin Dennis Muilenburg fiye da dala miliyan 70. Kamfani ya kuma biya garaɓasa ta dala biliyan 17 ga masu hannayen jari a cikinsa. Sannan ya ƙara kashe wasu dala biliyan 43 wajen sayan hannayen jarin nasa. Hakan ya sa farashin hannun jarin ya riɓanya har sau uku a cikin shekaru 5 kawai. A cewar masu suka, shugabannin Boeing sun mai da hankali kacokan wajen samun kuɗaɗe.
If you supercharge the incentives of top
Idan ka ba manyan shugabanni ɗimbin garaɓasa ka kuma gaya musu cewa aikinsu shine su sa hannun jari ya sama, ba za su mai da hankali sosai su ga an ƙera lafiyayyun jirage ba.
Ensuring they produce a safe plane.
In ji Boeing yana daidaita jarin da yake sakawa da kuma garaɓasar da yake biyan masu hannun jari. Ya musanta cewa ya yi coge game da jirgin na Max.
A cewarsa, a kulliyomin abin da ya sa a gaba shine kare lafiya da inganci da kuma gaskiya.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani lauyan Majalisar Ɗinkin Duniya da ke binciken laifukan da ƙungiyar IS ta aikata a Iraƙi ya yi kira da a samar da wata kotun da za ta hukunta laifukan da aka aikata irin wacce aka kafa a birnin Nuremberg domin shugabannin Nazi bayan yaƙin duniya na biyu. Karim Khan ya yi imanin cewa akwai buƙatar a bayyana ta'asar da ƙungiyar ta aikata a wani zama na shari'a inda za a iya ƙalubalantar aƙidar ƙungiyar. An sami ƙarin zanga-zanga a birane da dama na Sudan, ciki har da birnin Khartoum. Babbar ƙungiyar da ke zanga-zanga ta Sudan ɗin ta yi kira da a gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar, bayan da aka harbe aƙalla mutum biyar da suka haɗa da yara 'yan makarantar sakandare su huɗu a yau Litinin, yayin da suke zanga-zanga a Il Obeid. An sanya dokar hana fitar dare a garuruwa huɗu a can. To ana tsammanin ɗaruruwan gidaje da kuma ƙauyuka a yankunan da ke gaɓar teku a nan Birtaniya za su ɓace a cikin shekaru 100 masu zuwa, saboda yadda ake samun matsalar zaizaya ba ƙaƙƙautawa. Ana kuma fatan wani shiri da aka ƙirƙiro na gina wani babban dakali na yashi mai tsawon mita 7 zai hana aƙalla kashi ɗaya na gaɓar tekun daga farfashewa, sannan kuma zai kare wani kamfanin samar da iskar gas na nan Birtaniya daga ɓacewa a cikin teku. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A kowace sa'a ɗaya ana turo yashin da yawansa ya kai murabba'in mita 10,000 zuwa wannan wajen a ƙoƙarin da ake yi na tura ruwan tekun da ke Norfolk baya. Nan da 'yan makonni dai za a samar da wani babban dakali na yashi mai tsayin mita 7 a tsaye, kuma har tsawon tafiyar kilomita 6 a gaɓar tekun. Ana so ne a kare Bacton Terminal, wanda ke samar da kashi 3 bisa ɗaya na gas ɗin da al'ummar Burtaniya ke amfani da shi. Gaɓar ruwan na zaizayewa cikin sauri, amma ana fatan wannan dakalin na yashi da ake yi ya kare gaɓar da kuma ƙauyukan da ke kusa.
Matsalar babba ce da ke buƙatar yin wani abu na daban kamar wannan. Shi yasa muke amfani da wannan yashi mai ɗimbin yawa, sai kuma iska da igiyar teku da suke tura shi zuwa inda ake son ya tsaya a kowane lokaci domin bayar da kariya ta tsawon shekaru 15 zuwa 20.
Na'urar yasin kogi ce kan ɗebo yashin daga wani wurin da aka bayar da izinin haƙarsa can a cikin ruwa, sannan kuma ta turo shi zuwa gaɓa ta amfani da wani bututu mai tsawon gaske. Wannan aikin dai shi ne irinsa na farko a nan Burtaniya.